الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo kyakkyawa su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya guda mana zagaye wannan sati a daidai wannan lokaci a cikin wannan jalsa mai albarka wanda muka bayani a halakun Mustafa sallallahu alaihi wasallam a cikinta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muwafaqa. A muna cikin fasali na 16 wanda ke bayanin kalamu shajari wa shahadatiha lahu bin nubuwa wa ijabatiha da'awatahu sallallahu alaihi wasallam, wanda ke bayanin maganar itatuwa da kuma shaidun itatuwa da kuma karɓa kiran itatuwa ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A hadisin da ya gabata na cewar da an kai aljannu sun saurari karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wata itanya ta sanar da annabi cewa ga aljannu nan suna sauraren karatun shi. Hadisin Abdullahi ibn Mas'ud ne wanda Buhari da Muslim sun rawaito shi, cewa wata itanya ta sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laila tastama'u lahul jinn, ranar da aljannu sun kai sauraron karatun manzon Allah. To abin da aka bihi nan kissa ta yi ta'addudi, watan sauraron karatun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aljannu ba so guda ba ne kuma ba so biyu ba ne. Kun gane ko? A wannan lokaci sadda itanya ta sanar da annabi cewa ga aljannu nan suna sauraron karatun shi, to an ce daren da ya dawo da ɗa'ifa zuwa Makka, to sai tsayi tsakiyar dare gindin wata itanya cikin itatuwan da binnai yana sallah. Wannan lokaci sahabbai ma sun yi neman annabi cikin daren ba su gan shi ba. Ashe yana can ya laɓe gindin wata itanyar da biyu ne yana sallah. To su ko waɗannan aljanu nasibina ne, an gane ko? Su ko sun biyo da daddare sai sun kaji sautin karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai sun kai imani da annabi Muhammad wa tauqa mahum munziri, sun ka zo ma jama'a su su ne musu wa'azi, kamar dai da Allah ya gaya mana cikin ayan nan ta wa israfna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-qur'ana walamma hadaruhu qalu ansitu walamma qudiya wallaw ila qaumihim munziri. To an ce wannan yawon da suke yi dama suna yi ne neman su binciko shi menene ya hana yanzu in sun tafi sata ji ba su kawo labari. Saboda bayanin da muka yi idan muka manta ba, kahin a haihi Annabi Isa alaihi salam, to aljannu sun kasance suna zuwa har sama ta bakwai qabla miladi Isa alaihi salam. To bayan an haihi Annabi Isa alaihi salam, hubisu an salasi samawati, sai an hakange su daga sama uku, sai zai iya kasa sama ta nawa kenan? Ta huɗu. To falan ma wulida Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ana haihuwar manzon Allah, to muni umina samawati kulliha, gaba ɗaya sai an ka hane su zuwa sammai. Ai sun haɗi inna kunna naq'udu min hama qa'ida lis-sam'i, ko akwai wuraren da suka zama suna sata ji ga mala'iku.
To gaba ɗaya da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai an ka hane su daga kowace sama. To falan ma bu isa lokacin da an ka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wurin mai alaihi mushubu sai an ka ɗora jiha musu yulaye dan ba su barin takawa, amma har kwatta bai kawo labari. To su yulayen ga da aka jiha musu, fa kanat tuhudu wa tusibu, wani lokacin su same su, kuma in sun samu aljani, ko dai su kashe aljani ko su haukace shi ko su nakasa shi. To wani lokaci yulayen su samu, wani lokaci su yi kure. Amma falan ma urija bihi sallallahu alaihi wasallam, to fa kanat la tuhum abada, sai za har abada ba su kure su. Duk yular da ta tafi tabbi aljani sai ta same shi. To sai sun ka ɗora binciken menene an musabbabin wannan abin da ya samu na hana zuwa sararin sama, kuma yanzu har ana kashe su, ana nakasa wasu, ana haukata wasu. To suna cikin wannan yawon ne aljannu nasibina sun kawo wannan rahin, sai sun kaji sautin karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka gano cewa ashe ga abin da an musabbabi. An gane ku? Ashe annabin ƙarshen duniya na Allah ya aiko. To shi yasa an ka hane mu daga sammai. An gane ko? So an ce wannan shine wanga hadisin na Abdullahi ibn Mas'ud ke ishara zuwa gare shi. To aljannu sun ka sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, abin da shi itanya ta sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa aljannu sun saurari karatun shi. An san akwai sauraron karatun su na sallar subahin ko wanda yayi. To saboda haka kissar ta yi ta'addudi, ta kai wato abin nan kama a salasa marra ko arba'a marra. To mu ci gaba. To karatunmu na yau, wa zakara Ibnu Furakin, an gan shi ko? Ibnu Furakin ya ambata rahimahullah, babban imami ne ɓangaren hadisi kuma siƙa ne, jalilul qadar, mai girman daraja. Ya ce annahu sallallahu alaihi wasallam sara fi gazwati Da'if, ya yi tahiya ga yaƙin Da'ifa. Da'ifa gari ne wanda annan kusa ga Makka, wanda adda yawan royawai da abin nan wato itatuwa, shi da ni'ima ƙwarai. An ce Jibrilu alaihi salam shi ya katso wannan yankin na Da'ifa da Sana'a al-Yaman, ya gunto shi ya kawo shi nan da umarnin Allah. Kun gane ko? A ita ce aka ambata cikin suratul Nun, fadafa alaiha da'ifan min rabbika wa hum na'imun. Ita abin nan a wannan Sana'ul Yamani, ga wani kauli da malaman tafsiri, fadafa alaiha da'ifan min rabbika, Jibrilu shi ya je Sana'ul Yamani, an gane ko? Ya yi waya, wa hum na'imuna, suna bacci su mutanen Sana'ul Yamani. Jibril ya ɗauko wannan yankin na wannan ƙasar ya kawo ta nan abin da Da'ifa an kaji. Kuma an ce da ya ɗebo wannan yankin da can Sana'ul Yamani, sai da ya gewaya ɗakin Allah da shi, ya yi ɗawafi da shi, sannan ya kai shi wannan wurin ya ajiye na umarnin Allah. To lokacin da an kai wannan yaƙin na Da'ifa, shekara ta 8 ga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to annabi ya dawo lailan da daddare, wa wasu ne suna gyangyaɗi. Ni an gyangyaɗi an gaje, in gane ko? To an ce fa'attaratu sidratun, sai itanyar magarya ta ci karo, ma'ana sai ci karo da itanyar magarya ta gitta mishi. An ce kan hanya ta ita wannan itanyar famfara jallahu nisfaini, sai ta buɗe ta rabu biyu, don ta ga abin da Allah ya sanya mata tamyizi da hankali cewa lalle annabi kamar ta zai bai sani ba. Sai ta rabu biyu, sai wanda Allah ya wuce sallallahu alaihi wasallam. In gane ko? Wata ba da ba'du an ba'd, Sashen ta yi nisanta da sashi, ya kuma nisa mai abin nan mai tsawo. Haisu jaza bainahuma, ta yadda manzon Allah watan ya abin nan ya gita tsakaninsu ya wuce. Wa baqiyat ala saqaini ila waqtina hada. Mallan ya ce itanyan nan ta wanzu akan kwabri biyu, ma'ana gindi biyu, ila waqtina hada, har lokacin ga namu, lokacin da shi mallan yawan matalifi ya ce wannan itanyar ta magare tana da bayan annabi ya wuce, to bata koma ta haɗe ba.
Sai zaman kai ne.
Eh, kowane sai ya abin nan ya zama kanshi. Waya hunaka ma'rufatun mu'azzama, tana cin wannan wurin sannan naci, an gane ko, kuma ana girmama ta, ma'ana ana zuwa ziyarar ta, ba wai yana nuna ana bautar ta ba, ana zuwa ziyarar ta la'annaha min athari mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka aka zo ana kallon ta, saboda wanga abin da ta wa annabi da umarnin Allah. To an ji wannan mu'jiza ko ta rabo tanya biyu don annabi ya bi tsakaninsu ya wuce, kuma bayan ya wuce ta wanzu haka nan. To wa min zalika, akwai daga wancan abu na wato abin nan magana itatuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shaidunsu lahu bin nubuwa, an gane ko. Hadisu Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Wannan hadisin Darimi ya rawaice shi, Ibn Majah ma ya rawaice shi, Baihaqi ya rawaice shi, kamar yadda Jalaluddin Sayyidi rahimahullahu ya ambata. Anna Jibril alaihi salatu wassalam, haqiqa Jibrilu qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma annabi wata rana, wara'ahu hazina, ya ga annabi yana cikin bacin rai. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam mutawasilul ahzani ne, mai sadar da bacin rai ne kowane lokaci in ya tuna abin da al'umma ce za su haɗu da shi, to sai rayuwar annabi ta ɓaci. Ai shi amma na ƙaunar Allah subhanahu wataala, azizun alaihi ma anattu, duk abin da ka wahala to mai wayana ga manzon Allah, yana bata ma annabi rayuwa. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Saboda wannan ra'afar da rahama, duk ya tuna abin da zai samu al'umma, to sai annabi rayuwarsa ta ɓaci. Wani lokaci ma sai a ga yana hawaye. Ai kun san akwai hadisin da yake na kun san abin da na sani, wallahi da kun fito bakin hanya ta ji arura kuna boda kuna kuka, da ba ku shagala da abintoci masu daɗi da kuma saduwa da iyali, wallahi da kun fito bakin hanya ta ji arura kuna boda. To duk ya tuna da irin wannan abin, to sai rayuwarsa ta ɓaci. To wata rana Jibrilu ya zo wajen manzon Allah, sai ga annabi rayuwarsa ta ɓaci, akwai abin da yake tunani. To mu ci gaba. To sai Jibrilu ya ce, atuhibbu an urika ayatan, kana son in gwada maka wata alama wadda ka nuni akan cewa za ka samu mabiya, mutanenka za su yi ma da'a? Eh, wato wannan ya gwada kayan ƙarfin musulunci ne. Ashe abin da ke bata ma annabi rayuwa, wato rashin mutane wasu a cikin musuluncin gaba. Mafi yawancin mutane ba su amsa musulunci ba, musamman gaggan kayan na karara. La'allaka bai haɗin nafsaka Allah ya kunu mu'minina. Allah ya ce halama halaka kanka za ka yi saboda bakin ciki don ba su imani ba. To wannan abin da ke bata ma annabi rayuwa. Jibril ya ce kana so in gwada maka wata alama wadda ka nuni akan wato yawaita al'ummarka? Qala na'am. Annabi ya ce ma Jibrilu eh. Wa nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila shajarata min wara'il wadi. Sai manzo Allah ya dibi wata itanya bayan rahi. Ba har shi Jibrilu ya ce diba ba. Haka dai aka ga annabi ya waiwaya ya cinke wata itanya bayan rahi. Fa qala, sai Jibrilu ya ce ud'u tilka shajarata. Ka kira itanyar can da kaddi ba, kira ta. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ta. Waja'at tamshi hatta qama bayna yadayhi.
Sai ta taho tana tahiya tana jan tsayunta har ta tsayo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun maƙala murha faltarje. Jibril ya ce ka umarce ta ta koma wajenta. Fa'ada ila makaniha, ta koma bigirinta ta kai kamar bata cira to ba. To wannan sai ya samu annabi wato abin nan farin ciki da jin daɗi na cewa tun da hajjama datu sandararrun abubuwa waɗanda ba su ji, ba su gani, ba su magana sun ha karɓa makiran shi, to lallai za a samu jama'a da dama su karɓa makiransa. Eh, an gane ko? Wannan shi abin da hadisi ke ishara. To an aliyin nahawu, an amsa kwatankwacin wannan hadisin, an gane ko, ga Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Sai dai wallam yazkur fi ha Jibrila, ga riwaya Aliyu shi kuma bai ambaci Jibrilu ba. Wa inna ma qala, sai dai shi annabi ya ce Allahumma arini ayatan la ubali man kazzabani ba'daha. Ya Allah, ka nuna mini wata alama wadda duk wanda ya karyata da bayan alamar nan ban kula da shi. Allah ka gwada mini wannan alama. Amma nan ba yana nufin wai alama wadda ka nuna cewa shi annabin Allah ba ne, manzon Allah. A wadda duk da ta sa mutanensa su gano cewa lalle annabin Allah ne, manzon Allah ne. Eh, ba shi ba, an san cewa duk ba annabi idan Allah ya aiko shi ga al'umma, to shi a farkon wanda an wajibi ya gaskanta kansa. An gane ko? To ba yana nufin wai shi a gwada wai ba, a'a, don dai mutane su gani, a gwada wa mutane su gani. To sai mi wada asha jaratan wada kare misla, sai annabi ya kira ya tanya da umarnin Allah. To sai shi Ali ibn Abi Talib ya ambaci kwatankwacin waccan riwayar da muka ambata, da cewa ya tanya ta zo da umarnin manzon Allah, ta tsayu gaba gare shi, kuma annabi ya umarce ta ta koma. Sannan wa huznahu li takdhibi qaumihi, ko wannan bacin ran na ma'aiki saboda mutanensa sun karyata shi. To shi an wannan bacin ran da an gaci annabi yayi. Wa talabahu al-ayata lahum la lahu, kuma bi shi ma'aiki wata alama to don fa mutane, kamar wanda muka yi bayani, don su mutanen nashi, ba wai shi don shi ba, a dan dai su gani su gaskanta shi. To sai wa zakara ibn Isaqa, ibn ya rawa ya abin nan ya ambata fi siyarihi. Wannan hadisin Abu Nu'aym shi ma ya hadda shi, bai ya hadda shi an Abi Umama, ya taho marfu'i kuma ya taho mursali. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a araru kanat mithla hadhihi al-aya. Wa aiki sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana kana irin wannan mu'jiza fi shajaratin da aha, wata itanya da shi annabi ya kira. Fa atat hatta waqafa bayna yadai, itanya tazo kana yana kallo hatta tsaye gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun maƙala irji'i faraja'at. Allah ya ce mata ki koma, sai ta koma. Sai a kula dama shi Rukana mun taɓa hudun kisa, sai in ba ku manta ba, cewa yana cikin wato masu ƙarhi na garin Makka. A taƙaice dai babu wanda ya ƙarhin Rukana, kuma shi na da nasaba da manzon Allah. Eh, shi na annabi ya kasuwa. Eh, ɗan kokowa na ba a taɓa kada Rukana ba. Ɗan kokowa ne, ya iya kokowa ƙwarai. An ce sashen Rukana bai taɓa taɓa ƙasa ba wajen kokowa gaɗu da ɗai, sai da manzon Allah ya kashe shi. Ai ga ƙasan nan zuwa. Yana da zamanta da manzon Allah, su haɗu kaka na huɗu ko kaka na huɗu ko na biyar. Don abin da ake ce mishi Rukana tumna Abdi Yazida ibn Hashim ibn Abdul Muttalib, kaka na uku kenan ko, ibn Abdul Manaf al-Qurashi al-Makki. Saboda haka yana da alaka da annabi, kuma ya musulunta Shekarar da an ka ci Makka da yaƙi, amal fatahi, ya rasu a Madina, watan cikin khilafin Mu'awiya radiyallahu anhu, shekara ta 42 da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kware ya sha ruwa. Wa huwa shadidul ba'as, mai tsananin ƙarfi ne, qawiyan jasima, ma'rufan bil quwwa fil musara'a, ya ƙware, an san shi gehen kokowa. Bai haisu annahu lam yasra'uhu ahadun qad, ba a taba kasai ba da dai. Walan yamussa jambuhu al-ardh maghluban qad, sashen sa bai taba taɓin ƙasa ba, shina wannan an karin jaye da dai. An ce kuma kayan musulunta shi Rukana tumaki yake kiwo a wani rahi da ake cewa Waji Idamu, rahin Idamu, wanga da mai Alburda ya ambata. Kamar ta zakuru jira ne bidi salami mazacci dan on jaramin muqaddatan bidan am habbatin rihu min til am habbatin rihu an habbatin rihu min tilqa'i kazima wa aw badal warqu fi zulma min idami. To wannan rahiyar na Idamu, wato nan shi Rukana ke kiwon bisa shi. To an ce a bisa shi ba dawaki ba, tumaki yake kiwo. To sai gamu da wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ma annabi: anta allazi tashtu alihatana wa tad'u ilahaka al-aziz. Shin kai ne ke zagin allolin, kana yabon Allah ka, kana cewa shi amma buwayi? Walau la rahimun bayni wa bainaka qataltuka, ba don zumuntar da a tsakanina da kai ba da na halaka ka. Rukana ya ce ma annabi, ba don kana ɗan uwana na zumunta ba, lalle da na kashe ka. Walakin udu ilahaka an yunjika min al-yawma, amma ina son ka kira Allahnka ya tsarshe ka daggare ni yau. Rukana ya ce ma annabi, kira Allahnka ya kare ka daggare. Wa ana ad'uka li amri, ina kiran ka ga wani al'amari. Wa huwa an tusali ani sun tsine kai ka kowa ne, ina son ka zo mu taka mu yi kokowa. Wa tad'u ilaha, ka kira Allah ka mu yi kokowa. Wa da Allah ta wal Uzza, ni ko in kire gunkin Lata da Uzza. Ka kira Allah, in kai Allah ka ci taimake ka, ni ko Lata da Uzza su taimake ni. Fa in galabta ni falaka minni asharat abin ashara, falaka min ganami hadhihi asharatun tahtaruha. In ka rinjaye ni, to kana da tumaki 10 cikin tumakin gaza nake ciwo. Manzo Allah ya ce to bismillah. Fasara ahu sallallahu alaihi wasallam, sai ko an ga taka sun hakama da manzo Allah.
Idan kana mumini ba za ka rabu ka
Sosai. Lalle ka ba su haka da sosai. Fagalabahu, manzo Allah ya kasai. Wa qala lam tasri'ani, ya ce lalle ba ka kashe ni ban yadda ba. Wa inna ba galabani ila ilahuka wa hadal min Lata wal Uzza. Allah ka daina yin rinjaye ni, kuma Lata da Uzza sun ka yarbe ni, sun ka walakanta ni. Eh, kaga da shi na zargin alloli ne. Eh, allolinsa sun ƙi taimakon shi, amma shi Allah Annabi Muhammadu ya taimake shi. Saboda haka yanzu ya jingina laifi ga alloli. Wa ma wada ajambi alal ardi ahadun qablaka, babu wanda ya taba kashe daga ƙasa in ba kai ba yanzu. Walakin ud, amma koma. Fa in sara'atan ne walaka alayya asharatun ukhra, in ka kasa zan ƙara ba tumaki 10 zan 20. Mun gane ko? Fa'ada, sai ko mun Allah ya koma, aka koma ta ƙa'a. Fasara'ahu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya sake tuka shi kai. Fa qala lahu kama qala awwalan, wanda ya ce mishi farko, ya ce Allah kana shi ya kasan ba kai na ba, shi ya taimake ka ya kashe ni.
Ni ko Lata da Uzza sun ka walakanta ni. In gane ko? Walakin ud, amma koma. Falaka alayya asharatun ukhra, zan ƙara ma 10. Don shi mamaki shi kai. Ah, suna ganin zalika lan yakuna. Abin bai yiwa, to amma gashi an yi mishi hasiri. To sai an hako ta kawa. An gane ko? Masara'ahu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kashe shi. Kai uku masu kyau. Manzo Allah ya mishi. Sallallahu alaihi wasallam. Eh? Awa. Fa qala lahu dunaka ha 30 min ganami ta taro. Mutan la yadda. Ga tawaki na nan ka ɗauki 30 kuma sai ka zaba. Fa qala lahu la uridu zalika. Manzo Allah ya ce ba ni buƙatar tawakin ka. Sallallahu alaihi wasallam. Walakin ad'uka ila al-islam. Musulunci kawai naka buƙata gare ka. Ba ni buƙatar tumaki. An gane ku? To wa kana bi qurbihi shajaratu samuratin. Akwai itanya irahi kusa ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala laha aqbili bi iznillah. Fa shaqqa sanatayn. Manzon Allah ya ce wa itanyan nan ki zo da umarnin Allah. Ki rabu biyu. Wa aqbala nisfuha hatta kana bayna yadayhi sallallahu alaihi wasallam wa yadayhi Rukana. To da tun rabu biyu kuma ku jo ta mu'jiza. Sai rabin ya tsaya inda yake, rabin ya jawo sayu, sai da ya taho gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaban Rukana ya tsaya tsakanin su. Mun gane ko? Fa qala lahu aslim. Manzon Allah ya ce musulunta. Ga wata mu'jiza kuma ka gani. Mun gane ko? Fa qala akrahu an yatahaddasa nisa'ul Madina wa sibyanuha bi anni ajabtuka lur'ib qabli minka. Yace ina tsoron matan Madina da yaran Madina su ce na musulunta don tsoronka. Shi ne na kawo fi a ce don tsoronka na musulunta. Mun gane ko? To saboda haka Rukana bai musulunta sannan ba. Amma dai sadda an ka ci Makka da yaƙi, to sannan ya zo ya amshi musulunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To ai an ce annabi ya dawo da wannan rahin, sai ya gamu da Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullahi, da cikin rahin ka hito, baka san na Rukana hake bisa shi mahala. Fadahika Rasulullahi. Manzon Allah sallallahu alaihi ya dariya. Sai ba Abubakar labarin abin da ya faru. Da wannan dai shine kissar wato Rukana a taƙaice, an gane ko? Ya musulunta amma ba lokacin da ya sha waɗannan kayuka guda uku ba. Sai da an ka yi wato abin nan fatahu Makka, to sannan ya musulunta. To mu ci gaba. An gane ko? To shi amma na wannan hadisin da muka karanta, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ara Rukanata misla hadhihi al-ayati fi shajaratin da'aha fa atat hatta waqafa bayna yadayhi thumma qala irji'i fa raja'at. Annabi ya ce ma wannan itanya rabinta da ya zo, annabi ya ce koma, ta koma ta game da 'yar uwarta sallallahu alaihi wasallam. To wa anal Hasan, akwai lokaci an so daga me na ma uzuri ya dan gita ba wahala da wani ba ko? Saura kaɗan ko? Ƙarfe nawa ne? To ina ganin ai muna iya wakafi. Na ka tafi bi hada alƙadar ya so wani sati kuma za akwai yiwuwar shiga wani fasali sai mu shiga. Saboda yanayin lokaci kuma ina ganin muna da tambayoyi ko? Guda ce ko biyu? To bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Gaban malam Allah ya saka alkhairi. Abin da sai tambayoyi. Mai tambaya ta, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am.
Ko ana sujudar tilawa, ma'ana bayan sallar la'asar kamar karatun Alƙur'ani? Assalamu alaikum.
Sujudu tilawati dai kama matsayin nafila ce. Duk abin da aka hukuncin nafila bayan sallar la'asar, to shi aka sujudu tilawa. Saboda haka ana sujudu tilawati kuma mutum na karatun Qur'ani ya kawo ga sujada bayan sallar la'asar, matsawar rana ba ta yi fice-fice ba, ma'ana ta tafi zuwa faɗuwa. Ba an sa wannan lokaci nafila ta haramta, to ko sujada karatun Qur'ani ta haramta. Kuma an san cewa wannan lokaci ko sallar janaza ba a yi ita ba, da an kai wannan lokaci ba a sallar janaza. Amma don an yi la'asar duk ana janaza. Amma da rana ta yi isfirari, to ba a janaza, ba a nafila, ba a sujudu tilawa, ya haramun ne. Wallahu a'lam. Amma akwai tafsilin da malamai sun koyi na cewa ita nafila makaruhi ce a yi ta bayan la'asar nafila. An gane ko? Idan rana watan ta yi isfirari, to karhanci ya ƙara ƙaruwa. Idan tattahi faɗuwa, to haramun ne, nafila ta zan haram sannan, saboda akwai masu bauta ma rana wannan lokaci, ba a son mutum ya daidaice su. To idan rana ta faɗi, to karhanci ya koma dawowa, makaruhi na a yi nafila wannan lokaci sai an yi magariba. Ana ganin akwai masu nafila kayan magariba, da yake munan ba mu haka na, amma in ka zo Saudiya kana ganin wasu bayan ko masu yi ko, amma Saudiya zai ka ganin wasu tashi suna sallar nafila kayan magariba. To makaruhi ne ga masabin mu na Malikiya, ba a yi. Da an yi la'asar makaruhi ne a yi nafila. Rana ta yi isfirari, karhanci ya ƙara ƙaruwa. In tattafa haɗuwa, nafila ta haramta. In ta faɗi, karhanci ya sake dawowa, sai an sallaci magariba. Wallahu a'lam. Na'am. Eh, amma ita farilla ana yi. Eh, ana ranko ita sallar farilla kowane lokaci. In ranko ne. Lokacin tulu'i shamsi ko lokacin gurubiha. Wallahu a'lam. Shikenan. To raga tafi bi hadal qadar. Abinda muka faɗi bisa ga sawaba, Allah ka ba mu ladarsa, kuskure Allah ya gafarta mana. Da sanar Allahumma salli ala
sayyidina
Muhammadin as-sabiq
الخلق نوره
ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى
من خلقك
ومن بقي ومن سعد منهم ومن شقي،
صلاة
تستغرق العد
وتحيط
بالحد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى إضاء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك.
ولن